Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum. Sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Juma'a, 17 ga watan Yuli shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana. Yau ana iya cewar za mu huta ne daga gasar cin kofin duniya. Kamar yadda aka ba mu hutu, don haka mu huta gaskiya mu huta. Kawai mu dubi bayanai a kasuwar musanyar 'yan wasa. Don akwai bayanai gabas da yamma kudu da arewa a kasuwar musanyar 'yan wasan, ana iya cewar yanzu ta ɗauki ɗumi. Tunda hankalin kowa ya fara karkata ne kan wannan kasuwa a halin yanzu. Yanzu kowa sha jinin jikinsa ai tunda kowa ƙaryar da yake na maganar gasar cin kofin duniya, gasar cin kofin duniya, ana iya cewar ta zo ƙarshe. Gasar ma karan kanta muna sa ran cewar nan da kwana 2 gaba an kammala ta gaba ɗaya. Ana shiga sabon mako shikenan. Don haka yanzu kowa ya fara gyara shirinsa na ganin shin menene abin da zai domin ya saka ruwan sanyi a cikin zukatan magoya bayan ƙungiyar domin ganin cewar sun shirya tunkarar kakan wasa mai zuwa. Akwai bayanai a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tsakaninta da ɗan wasa Christos Tzolis na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Club Brugge a daidai wannan gabar. Tare da sauran bayanai a cikin sansanin Arsenal ɗin a kasuwar 'yan wasa, akwai bayanai dangane da yunƙurin ƙungiyar ta Arsenal da inganta tawaga, akwai bayanai da suke ci gaba da fitowa kan 'yan wasa da take zawarci irin su Morgan Rogers, Julian Alvarez har da raunin William Saliba a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal. Duk zaka ji waɗannan bayanan a cikin wannan faifan bidiyo insha Allah. Kazalika a sansanin Barcelona akwai kalaman shugaban ƙungiyar Joan Laporta, wanda tabbas ya yi kalamai ne a daidai lokacin da ƙungiyar ta Barcelona ita ma take ƙoƙari na ganin cewa ta kammala bunƙasa tawagarta, ta shirya tunkarar kakan wasa mai zuwa cikin kwanciyar hankali ko shakka babu. Za ka ji waɗannan bayanan da makomar ɗan wasa Ferran Torres da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG take zawarci a halin yanzu, bayani kan Karim Adeyemi da muke dakon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu Barcelona ta tabbatar da kammala ɗaukansa. Muna ɗauke da bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kan ƙoƙarinta na ganin ta mallaki ɗan wasa Pep Chavarria na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano. Za ka ji rikici a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ina gama. A sansanin Manchester City akwai sabbin rahotanni da suke alakanta ta da ɗan wasan gaba na PSG Ibrahim Mbaye. Za ka ji waɗannan bayanan da yunƙurin City na mallakar Ayyoub Bouaddi duk a wannan kasuwa. A sansanin Liverpool akwai kalaman mai horaswa Andoni Iraola dangane da maganar salon da ƙungiyarsa yake so ta buga a shirin sa na tunkarar sabuwar kakan wasa. Akwai bayani kan makomar ɗan wasa Dominik Szoboszlai na ƙungiyar ta Liverpool, yayin da a sansanin Real Madrid rahotanni sun kunno wuta ne a halin yanzu kan yunƙurin ƙungiyar na ganin ta mallaki Michael Olise a wannan kasuwar. Kuma abin da zai burge ka shine waɗannan rahotannin rahotanni ne da suke fitowa daga ƙasar Sipaniya. Ana iya cewar sansanin ƙungiyar ta ƙasar wato Faransa kai abubuwan sansanin ƙungiyar ta ƙasar Faransa a gasar cin kofin duniya su ne asalin waɗannan rahotannin. Za ka ji bayanan idan muka shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ko shakka ba. Kazalika sansanin Man U an ce akwai wani ɗan wasan tsakiya na sirri da suke son saya, nace manya ne ko fasa suke son saya cikin sirri. Yawwa, kaga in suka saye shi kenan ba ruwansa, gwanda gwanda ma a sayi daɗi ma a kanka. Kai ma ka sani ai, kai kan ai tunda ya zama da cewar ka samu mataimaki in bomo shikenan ai kai kan shikenan ai sai dai a samu wani dai ya zama da cewa ya mai gurbin ka ko a filin kuma na san yanzu kai ɗan kallo ne ai. Da dai farko farko da aka ɗan yi auren ka fara fita atisaye, amma yanzu kan ina sai dai kallo kawai. Ofisa ofisa ai ɗan kallo ne ai. Ofisa sai ce maka yana shago wallahi kariyar ta mutu. Kariyar ta wallahi kariyar ta mutu wallahi ta mutu da gama. Kai a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za mu fara taɓa li. Ƙwarai ku da gaske, dan akwai bayani a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa kamar yadda nake gaya maka, saboda yanzu ƙaryan kowa ya ƙare. Dan bayani a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal sun tabbatar da cewar ba'asin da yake yawo a cikin sansanin ƙungiyar yanzu haka shine mutane su yi haƙuri. Haƙuri ake bayarwa, a kwantar da hankali a yi haƙuri. An bayyana cewar mahukuntan sun bayyana bayanin cewar tabbas gasar cin kofin duniya shine abin da ya sa wasu yarjejeniya suka kasance akwai sarƙaƙiya a cikinsu. Amma yanzu da gasar ta zo ƙarshe, ana sa ran cewar ƙarshen wannan mako za a kammala ta, to fa mako mai zuwa a nan abubuwa za su ɗauki ɗumi.
Abin da bayanan suka tabbatar kenan, mako mai zuwa a nan ne abubuwa za su ɗauki ɗumi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, kuma a nan ne Andre Berta zai dawo daga hutun da yake yanzu haka a ƙasar Spaniya, zai zo ya kama aiki ya duƙufa ka'in da na'in wajen ganin cewar ya tabbatar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta inganta tawaga. Ka san bayanan sun tabbatar da cewar akwai wani aiki da yake na bayan fage cikin sirri, wanda wannan aikin yana tasiri ne ta hanyar tallafa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin ta mallaki 'yan wasan da take buƙata cikin kwanciyar hankali. Wannan aikin ne da yake saka ƙungiyar ta Arsenal a mataki mai ƙarfi ta hanyar cewar za su yi lissafi kan 'yan wasa ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, a lokacin da suke tattauna da 'yan wasan domin ganin cewar sun yanke hukuncin waye za su saya. Za a tattauna da mutum biyu zuwa uku a ɓangare guda. To wannan tattauna da zai a lokaci guda da 'yan wasa biyu zuwa uku da jami'ansu da ƙungiyoyinsu, kuma a bayyana bayanin a duniya, wannan shine abin da yake tallafa ƙungiyar ta Arsenal na ganin ta saka shakku kuma a cikin zukatan wasu 'yan wasan da wasu ƙungiyoyin. To idan har haka ya faru, Arsenal ta sa kanta a mataki mai ƙarfi na idan ta zo yarjejeniya, in aka ce ga farashin ɗan wasan ta ce kaza za ta biya, to kuna da tsoro dama a ranku na cewar fa ba za su ɗauka ba, ba ku bi hankali ba, to sai a san yadda za a kai a samu matsala, abubuwa sai su da sauƙi. Aikin Andre Berta kenan a cikin sassanin ƙungiyar ta Arsenal yanzu, kamar yadda ka sani, tunda mun ji bayanai da ke alakanta ƙungiyar ta Arsenal da jerin 'yan wasa daban-daban. Kwarai ku da gaske, an ce watan Yuli wata ne wanda abubuwa suka yi bacci a cikin sassanin Arsenal. To yanzu a watan Yuli an bayyana cewar tabbas abubuwa za su ɗauki ɗumi. Za a yi cefane, za a yi aiki tuƙuru domin ganin cewar tawaga ta inganta, za a tabbatar da cewar an shirya tunkarar kakan wasa mai zuwa. An ce sun buƙaci kamar ɗan takaitaccen minti ne kawai guda ɗaya domin su samu su wato shirya tunkarar abin da ya shafi maganar kasuwar musanyar 'yan wasan, tunda sun lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, sun kuma kai wasan ƙarshe a gasar cin kofin zakaru, don haka su da kansu sun sani gyaran su ba wani mai yawa ba ne. Kai, a wannan matakin Arsenal ta gama bayanin ayi haƙuri, ta gama bayanin shirye-shirye, sai ga rahotanni daga majiya mai tushe wanda suka fito suka tabbatar da cewa ƙungiyar ta Arsenal ta ƙulla yarjejeniya da Club Brugge domin mallakar ɗan wasa Christos Tzolis a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Tzolis an bayyana cewar yarjejeniyar fam miliyan 34 shine abin da ƙungiyar ta Arsenal ta ƙulla da wato ƙungiyarsa ta Club Brugge domin ganin cewar matashin ɗan wasan ya dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal akan wannan kuɗin. Ko da ke ba matashi ba ne ba, amma yaro ne, shekararsa 24 ne. Shekararsa 24 ne, kaga babba ne. Kuma an bayyana cewar cefanansa ba ta da alaƙa da Morgan Rogers, ba ta da alaƙa da ɗan wasa Julian Alvarez, ba ta da alaƙa da wani cefane da ƙungiyar ta Arsenal take shirin yi a wannan kasuwan. Kwarai ku da gaske, bayanan sun tabbatar da cewa a farko Arsenal ta fara tuntuɓar Juventus dangane da ɗan wasa Kenan Yildiz. Aka ce musu Yildiz ba na sayarwa ba ne, su ƙara gaba. Sai suka tafi ba wani maganar ɓata lokaci, kuma hankalinsu ya karkata ga ɗan wasa Christos Tzolis na ƙungiyar ta Club Brugge. Kwarai ku da gaske, yanzu yaron ya dawo gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ƙanina ne ai, yaro ne to. Ya dawo gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ya taɓa taka leda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Norwich a gasar ajin Premier, ya murza wasanni 14. Ya yi shekara 3 a ƙungiyar ta Norwich, ya buga wasanni 30 wa ƙungiyar, 14 daga cikinsu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kamar yadda alƙalamar ƙididdiga suka tabbatar. Wannan ɗan wasan kakan wasan da ta gabata ya zara ƙwallo 22, ya ba da tallafin zara ƙwallo 29 a wasanni 52 da ya buga. Na ce wannan mayen daga ina ya fito? A wasa 52 tallafin zara ƙwallo 29, ka zara ƙwallo 22 kai da kanka a dukkan gasanni, gaskiya maye ne. A'a, maye ne, duk da dai a gasar cin kofin league ne na ƙasar Belgium, kuma a tarihi tabbas wannan shine ɗan wasa mafi tsada da aka taɓa siyowa a wannan gasa na cin kofin gasar cin kofin league na ƙasar Belgium ɗin, amma duk da haka ne lambobin nasa ai da gaskiya sun gamsar. Na je na ɗan kalli yaron ai, na ɗan kalli shi. Shi Christos Tzolis ɗin ma na ga yana da yaji irin nasa, amma kuma yana min kama da Daniel James, idan baka manta wani tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba. Wala yana min kama da Daniel James, ban san me yasa ba, yanayin da suke ƙwallo akwai irin wannan alamun, amma James ba shi da irin waɗannan lambobin. Billahi lazi na ga maka, ba shi da irin wannan lambobin ko na minti guda. Ya buga wasanni 34 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Greece, tunda ƙasarsa kenan, inda tabbas ya zara ƙwallaye 9 a cikin waɗannan jerin wasannin. Christos Tzolis mai shekaru 24 a daidai wannan gaɓar. Yaron an bayyana cewar babban abin da yake wato zama ƙarfinsa a lokacin da yake taka wasanni shine zafin nama da yake da shi, gudu da yake da shi, da kuma wato ƙwari da kuma nagartarsa Na buga gurabe daban-daban a duk lokacin da ya tsinci kansa a filin wasa. Yana iya buga ma lamba 9, yana iya buga maka 11, yana iya buga maka ɓangaren lamba 7 duk shi kaɗai, amma ya fi son ɓangaren lamba 11. In ƙwarai ku da gaske ya fi son wannan ɓangaren, kuma gashi yana da wato sanayya na maganar guraben da ya tsinci kansa a filin wasa, musamman idan har ya zama da cewa ƙungiyarsa ana ƙoƙarin kai mata hari ne. To yana da irin wannan lissafin, yana da irin wannan lissafin ƙwarai da gaske. Bayanan sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ƙungiya ce wacce tana sa ran cewa Christos Tzolis zai zo taka mata irin wannan rawa a kakan wasa mai zuwa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yanzu ka san bayani ne na maganar tambaya. Shin yanzu ya fahimci gasar ajin Premier zai iya da buga wasa a cikinta? Ka gane ai, kuma maganar gaskiya shine ko irin waɗannan yaran dole ka ba su lokaci ne, sai ka yi haƙuri. Sai ka yi haƙuri, su ma Arsenal ɗin sun sani. Shi yasa suke bayanin cewar wannan yarjejeniya ba ta shafi kowa ba. Yarjejeniya ne na shekaru masu zuwa. Ana iya cewar sai nan da wasu 'yan shekaru ne kafin Arsenal za ta ci ribar cefano ɗan wasa Christos Tzolis daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Club Brugge, ba wai yanzu yanzu ba. Wataƙila idan ya kai shekara 26, 27 haka, nan ne tabbas Arsenal za ta ci ribarsa, kuma shi yasa ita ma ba tare da ɓata lokaci ba ta fara bayani dangane da cewar ƙwarai da gaske tana da masaniyar cewar dole ta cefano ɗan wasa Julian Alvarez ko shi ko Morgan Rogers a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. To dangane da waɗannan jerin 'yan wasan guda biyu, kamar yadda ka sani a kwanakin baya bayan nan mun yi ta bayani. Alvarez dai bayanai sun tabbatar da cewar har yanzu ƙungiyar ta Arsenal tana nan a cikin wannan lissafi na maganar ɗan wasa Julian Alvarez, amma fa tana nazari ita ma na cewar akwai Eli Junior Kroupi, ɗan wasan wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth, wanda idan Alvarez ɗin bai samu ba za su mai da hankalin su kansa. Kazalika bayan dogon tattauna da Arsenal ɗin ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, rahotanni sun bayyana cewar yanzu an shiga matakin da Arsenal ta shirya yin tayinta na farko domin mallakar wannan ɗan wasa na Aston Villa wato Morgan Rogers a wannan kasuwa. Yace muna jira. Eh, ƙwarai da gaske muna jira. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. To dangane da raunin ɗan wasa William Saliba. Ɗan wasa William Saliba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal an bayyana cewar ɗan wasa ne wanda ya daɗe yana ƙwallo da ciwon bayan sannan. Ka san me yake? Wai sai ya sha maganin rage zafi kawai ya ci gaba da ƙwallonsa. In aka kammala wasanni dai baya wani atisaye na maganar warware jikinsa ko ɗan farfaɗo da ruhinsa. Baccinsa yake zuwa saboda kowa san yana da rauni. Ƙyale shi kawai ake, shikenan ya je ta fama da kansa. Sosai ma kuwa an ce a karawar da suka yi da PSG a gasar cin kofin zakaru wasan ƙarshe ba, tun daga wannan lokacin ɗan wasa William Saliba ya samu raunin da ya sa yake jin ciwo a bayansa tun bayan mintuna 5 ma da fara wannan wasan. Minti 5 da fara wasan ya fara jin ciwon bayan nan, amma duk da haka ya ci gaba da buga wasan. Ya buga mintuna 90, ya buga ƙarin lokaci har aka tashi da shi yana cikin filin wasan ina ga maka. Na ce to ƙarfin hali kenan, a ƙarfin hali mana. Bayanan sun tabbatar da cewar Saliba tun yana yaro yake fama da irin wannan raunin na ciwon baya. Tun yana ƙaramin yaro sosai ma kuwa. An bayyana cewar a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya, Saliba ya buga wannan wasa ne ma da wani wato tsagun ƙashi a bayansa. Nake kai, ai dole shi yasa ya fita bayan da iya ɗan banza. Wallahi dole a yi masa wannan tiyatar kuma dole ya jinya. Wallahi bai isa ba. Gashi bayanai suna ta nazari dangane da cewar Arsenal ɗin tana ƙoƙari na ganin ta cefanar da Benjamin White a halin yanzu, kuma ƙungiyoyi irin su Crystal Palace da Everton duk sun kutso kai suna ƙoƙari na ganin sun mallaki Benjamin White a wannan kasuwa. Nace gaskiya dai gwanda ku rabu da ɗaya. Saliba rauni. Ɗan wasa William Saliba yana ɗakin jinya, ga Benjamin White shi ma ana ta magana. Ka san shi ma rauni ne. Ɗaya daga cikin sai ta tunda ba za ku iya sayar da Saliba ba, wanda shi White ɗin ya ƙara gaba. Kwa sayi wani wanda zai iya buga lamba 2 kuma ya iya buga muku ɓangaren tsaron baya ta tsakiya ta hannun dama. Shikenan hankali ya kwanta kawai. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kai da Allah mu rabu da Arsenal ya ishe saka. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, duk da akwai bayani a sansanin Chelsea, Manchester City, Liverpool, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United har ma da Real Madrid. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Joan Laporta, shi da kansa ya yi bayani inda ya tabbatar da cewar suna alfahari da ya zama da cewar suna da 'yan wasansu har mutum 8 a wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya yanzu haka. Ƙwarai ku da gaske ya ce suna matuƙar alfahari da wannan bayanin a cewar wannan shugaba. Suna alfahari sosai inda ya tabbatar da cewar mafarkinsa guda ɗaya halin yanzu shine filin wasa na Camp Nou ya karɓi baƙuncin wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya. Kawai abin da ya faɗa kenan. Bai bayyana na wani shekara ba, kawai shi dai fatansa shine wannan abu, wannan mafarki nasa ya zamto gaskiya. Nace ai kuna iya yin ƙuri'a, ka san abu ne na maganar ka miƙa wato bayanin da ya shafi maganar tayi ga ita hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA. Ka ba su tayi a rubuce, ka tabbatar da cewar ka cancanta, ka ba su dalilan da zai sa su zaɓe ka, shikenan sai ka jira kawai ka ga yadda lamarin zai kasance. Sosai ma kuwa, to yanzu dai a gasar cin kofin duniya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ƙungiya ce da take shirin karɓar euro miliyan 2.89 daga hannun hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya daga jerin 'yan wasan da mutum 16 da suka dangana gasar cin kofin duniya, wanda gashi takwas sun je wasan kunce tara sun je wasan kusa da na ƙarshe, kuma yanzu takwas sun shiga wasan ƙarshe a wannan gasa ko shakka babu. Kasan kuma an samu ragi ne ba. 2022 euro miliyan 4 suka samu da ɗigo huɗu. Sosai ma kuwa, amma yanzu ta kai euro miliyan 2 ne kawai. Saboda me? Saboda bayani na maganar bambanci da aka samu wajen raba kuɗaɗen, yanzu an samu wani sauyi wanda shi ne sa kuɗaɗen suka ragu. Yace to hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ne ta ɗan zabtara wasu kuɗi a wani wuri kenan. In ƙwarai ko da gaske ta zabtara wasu kuɗi a wani wuri. To Barcelona tana dakon kuɗaɗen ta asusun ta halin yanzu. Gashi matashin ɗan wasan ta na gaba Lamine Yamal ɗan wasa ne wanda tabbas bai yi atisaye ba. Shugaban magoya bayan Barcelona shi ya fara tura mu wannan bayanin na maganar Lamine Yamal bai yi atisaye ba, ya ake ciki ne? Rauni ne yake fama da shi, ya je ya ɗaura mun ka lura maza ga akwai bandeji a kafarsa ta hagu ne ina ga. Ya amma bayanan sun ce ba wani rauni ba ne mummuna, rauni ne da ake kula da shi a hankali a hankali, ba ma rauni ne da ya kai matakin a ce masa rauni ba. Bayani ne kawai na maganar baya jin daɗin kafan kawai shikenan. Daɗi ne baya ji. Dan haka rahotannin sun ce zai shirya tsaf domin tunkarar wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya. A kun ce yaƙin ku ne na cikin gida. Ko ya murmure ko bai murmure ba shikenan. Habib Ketu ya ce wasu manya sun ɗauki Lionel Messi sun bar wa yara Lamine Yamal. IB Jalo nawa ko cewa shi ba ma ruwansa, abin da ya sani kawai guda ɗaya shine Messi ya taɓa lashe gasar, don haka shi ma Yamal a bar shi ya lashe gasar cin kofin duniya. In 'yan Madrid suka ce gasar cin kofin zakaru, su ma su ce gasar cin kofin duniya. Na ce gaskiya ne. Umar Mu'az ya ce ai Mbappe ba yana da gasar cin kofin duniya. Alhajin Allah, ji nake kamar ai dandalin magoya bayan ƙwallon kafa wannan shafin wallahi, saboda wannan muhawara na wasan ƙarshen. Billahi lazi, bari mu gani zan samu lokaci ɗan takaitacce da zan iya shirya harkar da. Zan gwada gani, zan gwada, matsalar bayan da lafiya ne kawai. Shine damuwa, har yanzu kaina yana mugun ciwo kuma na ce haka za kun ki. To kaga abu ba zai yi ba kenan ai. A abu ba zai yi ba na ga maka. Joan Laporta, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ya miƙa saƙon godiya na musamman ga hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya. Ya ce yana godiya 100% ta hanyar da suka tafiyar da abubuwa, ta hanyar da kuma suka karrama su a dukkan saƙon katin gayyata da suka ba su. Ya ce a kwanakin baya bayan nan an yi abubuwa da dama a sansanin Barcelona, kuma sun samu halartar mutane daga shalkutar hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA, shalkutar hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya da kuma shalkwatar gasar cin kofin La Liga, har ma da shugabanta Javier Tebas. Yake duk sun zo. Don haka suna godiya 100%. Yake sun gana ma da Gianni Infantino, shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, a lokacin da aka yi wani biki na musamman a cikin sassanin Barcelona, a cewar shugaban wannan ƙungiya. Sosai ma kuwa abin da ya faɗa kenan. Ce to kaga yanzu kaka mai zuwa ka riga ka shimfiɗa tabarma, kuna fara cuta za a ce a ba ai Infantino ya zo, ai a Tebas ya zo, ai kwa bayanin cewa a ba kai da Allah, shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya ma karan kansa ya zo wurin. Wallahi na ga maka, wani lokaci wani abin ana shiru ne da gangan, ka gane ai. Ba sai ka faɗa ba, ka shiru kawai, ba ruwanka kawai, ka yi godiya, ka ce ka gode da duk wanda ya halarta, shikenan. Mu ma da ba mu je ba muna cikin godiya. Ƙwarai ku da gaske, Joan Laporta, shugaban gasar cin kofin ko ce shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, shi da kansa ya tabbatar da cewa har yanzu dai akwai tayinsa akan teburin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid kan ɗan wasa Julian Alvarez. Amma ya ƙara nanata zancen cewar tayi ne wanda ba zai taɓa tabbata har abada ba. Ya ƙara nanata wacce akwai lokacin da tabbas wannan tayi makomarsa za ta ƙare a asusun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico, kuma hukuncin yana hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid kamar yadda bayanai suka tabbatar. Sosai ma kuwa, Flick da shi da Deco, a cewar Joan Laporta, mutane ne guda biyu wanda suke matuƙar son Julian Alvarez. Amma daga zaran kwanakin da suka ware sun ƙare, Barcelona za ta mai da hankali kan sauran 'yan wasan da take zawarci a wannan kasuwa da kuma ajiye duk wani bayani da ya shafi maganar Alvarez gabaki ɗaya. Yace gaskiya ne, ba maganar ɓata lokaci, ba maganar ɓata lokaci. Shi ko Enrique Cerezo, shugaban Atletico Madrid, kasan me yace? Cewa yi Joan Laporta ya fi kowa sanin ƙungiyar da Julian Alvarez zai taka wa leda a kakan wasa mai zuwa. Na ce ikon Allah. So to tunda ya sani kan gaga shi kenan. Ɗayan biyu ne, ko ya san Atletico Madrid zai bugawa tunda sun riga sun yi magana, ko kuma ya riga ga masa ku kawo farashi kaza za mu amince da shi, Bayan gasar cin kofin duniya sai mu ga yadda abin zai kasance. Sosai ma kuwa, tun da har Enrique Cerezo ya wannan magana ba ko na ba ƙasa. Ɗayan biyu ne, ko ya gaya masa farashin da suke buƙata domin su sayar da ɗan wasan, ko kuma bayani ya tabbatar musu da cewar ba za su sayar da Alvarez ba. Shi ne kawai. Amma kuma la'akari da bayanan da muka gani a kwanakin baya bayan nan, gaskiya zai wuya Alvarez ya zauna Atletico Madrid, zai wuya. Matuƙar wuya ma ko zai idan kaga Alvarez ya zauna Atletico Madrid, abin zai kasance kusan wani abin mamaki ne ma. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, bayanai sun tabbatar da cewa har yanzu ita da Ferran Torres babu yarjejeniya da ya kullu tsakaninsu, kuma babu yarjejeniya tsakanin Barcelona da wannan ɗan wasa. Eh, sosai ma kuwa, an bayyana cewar dai ƙungiyar ta PSG lissafin ta guda ɗaya shine yadda za a yi ta cefano shi Ferran Torres ɗin domin ya maye gurbin da ɗan wasa wato Goncalo Ramos ya tafi bari zuwa AC Milan kamar yadda ka sani. Kazalika Karim Adeyemi, a wannan rana ta Juma'a ake sa ran cewar Barcelona za ta tabbatar da kammala ɗaukarsa bayan ya kammala gwaje-gwajen lafiyarsa, inda a halin yanzu ake sa ran cewar ma atisayen da za a yi da shi a wannan rana ta Juma'a zai kasance a cikin wannan atisaye na a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Athletic Club, daraktan ƙungiyar ya tabbatar da cewa ɗan wasan baya Aymeric Laporte ba na sayarwa ba ne. Sun ce ba su da aniyar cefanar da shi a wannan kasuwan, ba su da aniyar yin wani yarjejeniya da wata ƙungiya. Babu wanda ya tuntuɓe su zuwa yanzu, kuma ba su da shirin amincewa kowa ya tuntuɓe su domin ganin cewa sun cefanar da Aymeric Laporte a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Nake kai wani da in yi ƙoƙari sayar da shi ake da Allah. Ba ku da wayo, wani in yi ƙoƙari ka san ba zai ƙara irinsa ba wallahi. Kawai ku karɓi kuɗi ke tafi, asirin ku a rufe, rashin dabara. Ku dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea inda akwai bayanai. Na ga Sadiq Aliyu Umar shi sai da ya rantse ma ce wallahi ba zan huta ba. Nace subhana, har da wallahi, to shikenan. Wallahi na ga ma Sadiq Aliyu Umar sai da ya rantse a comment, ina ganin sai yake wallahi tallahi ba za ka huta ba. Nace ikon Allah, har da masu rantsuwa. Ni na ji masa har da rantsuwa, to shine dai har da wallahi saboda Allah. To shikenan, ba damuwa, zan dole a kai ka san ban huta ba, akwai rikici, akwai matsala. Como ƙungiya ce wanda yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ta ƙulla yarjejeniya tsakaninta da Chelsea kan ɗan wasa wato Trevor Chalobah. Trevor Chalobah, bayanai sun tabbatar da cewa abin da ya rage kawai shine wasu 'yan wato bayani ne na ƙarshe akan kontragin sa domin ganin cewa ya tabbata cewa shi sabon ɗan wasa ne na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Como. Bari mu jira mu gani shin zai amince da tayin ko ba zai amince da shi ba. Chelsea ƙungiya ce wacce yanzu an tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano ta gaya mata cewa ɗan wasa wato Chavarria, Pep Chavarria kenan, farashinsa yanzu kuɗin fansa da ke cikin kontraginsa sai an biya wannan kuɗin. Ka san nawa ne kuɗin? Fam miliyan 42.4 shine kuɗin fansa da ke cikin kontragin ɗan wasa Pep Chavarria, wanda ita Rayo Vallecano ta ce lallai lallai sai Chelsea ta biya wannan kuɗin in har suna da aniyar mallakar wannan ɗan wasa. Na ce ya Rasulullahi. Ka san me yasa? Bari ka ji dalilin su. Rayo Vallecano gani take yi idan aka zauna aka dubi alƙalimar ƙididdiga ɗaya bayan ɗaya, za a ga akwai kamanceceniya tsakanin Pep Chavarria da shi da Marc Cucurella. Kuma a watan da ya gabata, Chelsea ta cefanar da Marc Cucurella fam miliyan 51 wa Real Madrid. Yasa suke ganin to shi ma Chavarria dai ko ba a siye shi akan irin wannan kuɗin ba, farashinsa ya kai haka. Nace amma ka tsaya mana. A farkon kasuwan nan fa da Chelsea ta fara neman wannan Chavarria, abin da aka ce mana shine farashinsa fam miliyan 15 ne. Chelsea ta ƙi biya, aka tura zuwa 21. Chelsea ta ce ba zai yi ba, yanzu an tura zuwa 42. Nace to kuna ruwa gaskiya, kuna ruwa. Alonso ne wai ke son yaron. Alonso ne ya tsaya tsayin daka ce lallai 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 yana buƙatar Pep Chavarria saboda ya gamsu da rawar da wannan ɗan wasa ya taka a karawar da suka yi da wato Real Madrid lokacin da yake horas da ƙungiyar ta Real Madrid a gasar cin kofin La Liga a watan Nuwambar da ta gabata. Nace to Chelsea dai sai kun dage gaskiya. Chavarria ɗan wasa mai shekaru 28, an ce farashin sa fam miliyan 42 ne yanzu. Nace da ma kun dage kun biya 15 ɗin kawai wuce wace, wallahi na gaya maka. To daga 15 ka an kai ka miliyan 20, ai kana ruwa kenan, wallahi tallahi kana ruwa, wallahi kana ruwa. To za mu jira mu gani dai a kwanaki masu zuwa inda lamarin Chavarria da Chelsea zai kasance, tunda Chelsea ƙungiya ce wacce Xabi Alonso yake ƙoƙari na ganin sun mallaki wannan ɗan wasa na wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano. Kazalika a cikin sansanin Manchester City, duk muka dunkule su wuri guda. City bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiya ce wacce a halin yanzu take kallon ɗan wasa Ibrahim Mbaye na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. PSG ta buɗe ƙofa ta ce na sayarwa ne.
Yana kasuwa. Ƙungiyoyi irin su Borussia Dortmund, RB Leipzig duk sun nuna sha'awarsu na ganin sun mallaki ɗan wasan. Sosai ma kuwa, kuma an bayyana cewa shi Ibrahim Mbaye ma ɗan wasa ne wanda yake son barin PSG tun a kasuwar 'yan wasa na watan Janairu da ta gabata. Wannan ƙofar tana nan a buɗe tun nake. Abin da ya dame ni shine har yanzu ya aka ba wata ƙungiya da ta kalli Ibrahim Mbaye. Kai ka san Mbaye maye ne ba. Ina gama gaskiya, kuma ƙaramin yaro ne, shekaransa 18 ne kacal. Ba san me yasa mutane ba sa kallon sa ba. Ka kamar yanzu wannan yaron da Chelsea suka siyo, Christos Tzolis ɗin nan, zaka ɗauka ba wanda ya san shi. To amfanin ka samu ɓangaren wato masu bincike kan 'yan wasa mai kyau kenan. Suna da idon kallon kowa, sun san nagartan kowa, sun san lissafin da suke da shi akan kowa. Ba ka je kana biye wasu ana gaya ma miliyan 50, miliyan 60 ba, a irin waɗannan yaran zaka je. Kaga yanzu in bayan nan ya gama tsada miliyan 30 ne, saboda yana shekarar ƙarshe ta contract kuma ƙaramin yaro ne. Ana ganin ai akwai sauran ci gaba da yake buƙata, yana son lokaci da zai inganta kansa da sauransu. Nace amma ya aka City ne kaɗai suka hango shi, sai Dortmund da RB Leipzig. Mayan yaro ne fa, ina ga maka. A gasar cin kofin AFCON mun ga abin da karawar su ma a wasannin gasar cin kofin duniya, musamman wasan da suka buga da Faransa, ka gan shi da ya shigo sai da ya tabbatar da cewa ya zaunar da Theo Hernandez ne ko Lucas Hernandez, sai da ya zaunar da shi tukunna ya fita kafin ya ɗirka ƙwallon ya sha su. Billahi lazi na ga maka, mayan yaro ne, ba ƙaramin iya ƙwallo Ibrahim Mbaye nan ya ba. Amma mutane sun zuba ido kawai suna wasa. Bari ka ga City su yarin nan zai zo zama maye ne addabi kowa a gasar Premier, sai ka ji ana kai ai ba mu kalle shi ba mun kwafsa, ba mu kalle shi ba mun kwafsa. Gashi yanzu ya samu jami'i fitacce a duniyar ƙwallon kafa, Jorge Mendes, wanda Mendes a halin yanzu ya tabbatar da cewa ya mallaki wannan ɗan wasa, kuma yanzu sun shiga mataki na ganin sun samu mafita, an samu masa sabon ƙungiya. City ƙungiya ce wacce bayanai yanzu haka sun tabbatar da cewa jami'anta sun dangana birnin Lille ta ƙasar Faransa, sun gana da ɗaya daga cikin fitattun mahukunta a cikin sansanin wannan ƙungiya, wanda an bayyana cewa a tawagar mahukunta a cikin sansanin Man City da suka dangana wannan ƙasa har da Ferran Soriano. Sun je domin su ba da bayani dangane da sha'awar da suke da shi na mallakar ɗan wasa Ayyoub Bouaddi. City an bayyana cewa ƙungiya ce wacce yanzu haka ta riƙe wuta, so take lalle lalle a wannan kasuwar ta sayi yaron nan. So take lalle lalle ta saye shi yanzu yanzu, ta ɗauke shi kawai ta tafi da shi Ayyoub Bouaddi. Saboda sun ga irin nagartar da ke ɗauke da shi, sun buɗe wuta na ga maka, sun dage sai sun saye shi. Nake to bari mu jira dai mu gani. Eh, mun zuba ido muna jira ko muna gani. Eh, mu gani shin ya abin zai kasance. Duk da su Lille damuwansu shine su ajiye Ayyoub Bouaddi aƙalla na zuwa kakan wasa guda kafin su sallamar da shi a shekara ta 2027. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, tsohon mai horar da ita Pep Guardiola da ya adabo da ƙungiyar, kamar yadda ka sani, ya tabbatar da cewa yana da sauran shekara ɗaya kwantiraginsa. Ya san yana da shi, kuma kowa san yana da wannan sauran shekara guda, amma ya ji a jikinsa ba shi da wani kuzari, ba shi da wani ƙarfi, ba shi da wani ƙwarin gwiwa na cewar zai iya ci gaba da jan tawagar Man City na aƙalla shekara guda kuma duk da wasanni duk bayan kwana 3. Pep ma dai ya ce ya gaji. Balle ni, a to ni kan waye ne ni? Ai dole ma in gaji ne ma fiye da kowa wallahi tallahi. Ni ba duk bayan kwana 3 ba ne, ni kullum ne nake shi. Wani mai horaswa ma baya wani shirin wasan kamar yadda nake muku shirin bidiyon nan, ina ga muku. Kai ta karanta turanci kaman mangufa, ina ga maka ko Herbert Macaulay. Wallahi na ga maka sai ka ji ka shiga uku. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, duk mu dunƙule su guri guda da Allah. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ƙungiya ce wacce yanzu haka bayanai sun tabbatar da cewa ta ƙulla yarjejeniyar sabon kontragi da ɗan wasan ta na tsakiya Dominic Szoboszlai. Szoboszlai an ƙulla yarjejeniya da shi, rahotannin ma sun ce ya rattaba hannu akan kontraginsa ba tare da ɓata lokaci ba. Liverpool dabara suka yi. Ka san me, akwai wata ƙungiya ne wai babban ƙungiya da take harin Szoboszlai a shekara ta 2027. Liverpool suka ce okay, to shikenan, zo ka sa hannu akan sabon kontragi sai mu ga waye zai iya zuwa kalle mai muke ba ne na son ka. Yanzu ya rattaba hannu akan kontragi, shikenan asirin kowa da ita ma Liverpool ɗin hankalinta ya kwanta, ta ajiye ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan ta ba tare da buga hankali ba ko na minti guda. Sosai ma kuwa, Andoni Iraola an masa tambaya dangane da maganar salon wasa da ke shirin amfani da shi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Daɗina da shi shine ya san me ke kasan me ce cewa yanzu haka suna buƙatar duka 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool su fahimci abin da suke so daga gare su. Bayan nan su ma masu horaswa su fahimci abin da 'yan wasan suke buƙata.
Kuma tabbas kowane ɓangare yana da abin da zai koya daga ɗaya ɓangaren. 'Yan wasa akwai abin da za su koya daga mai horaswa, mai horaswa abin da zai koya daga 'yan wasa. Yace to idan har suka yi haka, tabbas sun ɗauki mataki na ganin sun sa kansu a matakai masu kyau a lokutan da suke taka wasanni. Sosai ma kuwa ya ce ya kamata su san junansu da kyau. Kuma kowa ya san inda ɗan uwansa yake da kwanciyar hankali, musamman su 'yan wasan, mahukunta ko in ce masu horaswa su fahimci inda suke da kwanciyar hankali idan an saka su buga wasa a filin wasa. Yace to wannan zai taimaka. Kuma suna buƙatar ƙarin lokaci sosai a cikin sansanin atisaye su yi aiki da ƙwallo, wanda hakan shi ma zai taimake su domin ganin cewa sun inganta kansu ta hanyar yin abin da shi mai horaswa Andoni Iraola yake buƙata a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. To, za mu jira mu gani. Eh, ƙwarai ko da gaske za mu jira mu gani. Kazalika idan muka karkare bayanai a ƙasar Ingila a sansanin Manchester United dai an bayyana cewa har yanzu akwai wani ɗan wasan tsakiya na sirri da suke tattauna da shi, manya ne ba suke tattauna da shi, wai suna so su saye shi, suna so su kawo shi. Wai an ce ɗan Man U sun fara hasashe, an ce wai akwai wani ɗan wasa yanzu haka a gasar ajin Premier wanda ya buga gasar ajin Premier na wasu 'yan shekaru, ya taɓa taka leda a gasar cin kofin zakaru, kuma ƙungiyarsa da Manchester United a shekaru 3 da suka gabata akwai yarjejeniya na cefanar da 'yan wasa har guda uku da ya faru tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin. Na ce to ƙwarai ko da gaske, wai an ce wannan ɗan wasan zai iya buga lamba 6 a duk tawagar ƙungiyar da ya dangana, yana da gogewar gasar cin kofin zakaru kuma yana ƙasa da shekara 25. Sai 'yan Man U suka ce ɗan wasa Enzo Fernandez ne kawai. Ɗan wasa Enzo Fernandez ne kawai. Na ce to shikenan. Enzo Fernandez ne sai ku saye shi mu gani, ba wani ɓata lokaci, a kuɗinsa ne shi 120 ne kawai. Ba wani kuɗi ne mai yawa ba. 120 ne kawai za ku ga. Kaga ya ma fi Elliot Anderson tsada, ya fi Matheus Fernandes tsada, ya fi Sandro Tonali tsada. Eh, ƙwarai kuwa, ne shi ne bayanin. Kaga ba wata ƙungiya za a gasar ajin Premier da Man U ta cefane daga ƙungiyar har su uku. Kakan wasa guda uku da suka gabata. Eh, ko in ce aka cefane a tsakanin Mount, Andre Santos da Alejandro Garnacho. Mun sani ai. Shekarun baya ma mun san su Nemanja Matic. Duk dai. Manu Kone ɗan wasa ne wanda bayanai suka tabbatar da cewa har yanzu Man U suna bibiyarsa, amma ba wani bayani da Man U ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma da shi kan maganin yarjejeniya, farashin sa dai fam miliyan 40 zuwa 50. Alex Scott ɗan wasa ne da ake sa ran cewa a makon da muke shirin shiga na gaba, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth za ta gana da shi domin ta sani shin menene hukuncinsa, wani mataki ya ajiye kansa a halin yanzu. Farashinsa kamar da ka sani fam miliyan 80. Kazalika ɗan wasa Marcus Rashford yanzu yarjejeniyar da yake cikin kwantiraginsa na cewar duk ƙungiyar da take buƙatar mallakarsa a ƙasar Ingila banda City da Liverpool za ta iya biyan fam miliyan 40 ta ɗauke shi. To wannan yarjejeniyar yanzu ya ƙare. Dama zuwa 15 ga watan Yuli aka sanya shi, yanzu ya ƙare. Yanzu duk wata ƙungiya da take buƙatar Rashford sai ta tunkari Man U sun yi yarjejeniya kafin ta san farashinsa kuma ta san nawa za ta biya domin mallakarsa. Na ce ba zai wuce hakan ba, ba zai wuce ba, amma bari mu gani. Bari mu gani da zai kasance kai karkare ta a birnin Madrid alhajin Allah. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ana iya cewar yanzu magoya bayan ƙungiyar sun fara samun sauƙi dangane da ƙalubalen da suka fuskanta a kwanakin baya bayan nan. Kasan an yi ittifaƙin cewar a shekara 2 da suka gabata ba magoya bayan da suka kai na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid shan wuya. Akan idonsu Barcelona sun lashe kofuna biyar, ba su ci ko ɗaya ba su. Akan idonsu ƙungiyoyi suna ta bala'i, an zo gasar cin kofin duniya an ce 'yan wasan sun fi kowa ƙoƙari, an sallami Bellingham bai ji wasan ƙarshe ba, Vinicius Junior ya fita tun a wasan zagaye na 16, an sallami shugaba shi karan kansa Kylian Mbappe, sai daga baya kuma Cristiano Ronaldo namu gaba ɗaya shi ma aka tattara masa kayansa aka ce je gida. To duk an sallame su, an ce Madrid sun fi kowa shan wuya, babu wani sauƙi ko na minti guda. Ce to shikenan, in dai har kuka dage wannan ɗan ƙwallon da ake alakanta ku da shi a halin yanzu kuka saye shi, to kun buɗe wani sabon shafi na maganar nasara a cikin sassanin Real Madrid. Maganar gaskiya kenan. Maganar gaskiya. Ba wani ba ne illa ɗan wasa Michael Olise na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich. Na gaya maka da na ga rahotanni sun fara fitowa daga ƙasar Faransa. Babban gidan jarida na ƙasar Faransa wanda babu kamar sa, L'Equipe nan ba wani gidan jarida da kai wannan. Duk wani wanda zai zo L'Equipe nan sai dai ya kasance mataimakin sa. RMC duk mataimakan menene suna abu gidan jaridar L'Equipe nan ne. Ita ne mataki na farko wanda tafi kowa kasa yahan bayanai, jarida ne na cikin gida. Ka gane ai. Kuma kama dama kawai da nake gaya maka, duk wani ɗan wasa da ka ji bayani daga ƙasarsa to ka ba wannan bayanin muhimmanci.
Saboda sun fi kamar ja kuma suna da kusanci da iyalan wannan ɗan wasa. Sun san lungu da saƙo da za su shiga a anguwansu kawai su samo bayanin da wani ɗan jarida da yake wani wuri ba zai iya samu cikin kwanciyar hankali ba. Sosai ma kuwa, to rahotannin daga ƙasar Faransa sun tabbatar da cewa Olise ya yanke hukuncin danganawa Real Madrid. Real Madrid ne kawai yanzu ko rijiya shi a ganinsa. Ya riga ya tunkari tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa, ya gaya musu cewar ga hukuncin da ya yanke, ya gaya wa mutanen da suke da kusanci da shi, ya gaya wa jami'insa. Madrid ne kawai yanzu. Baya kallon ko ina sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. An bayyana cewa Madrid tana sane da tunanin wannan ɗan wasa da kuma lissafinsa mai ƙarfi na cewar yana son dangana Real Madrid ɗin. Dako kawai take kammala gasar cin kofin duniyar nan mako mai zuwa kawai su buɗe wuta. Saboda shugaba Florentino Perez an bayyana cewa yana ɗaya daga cikin ɗan gane kashe na Michael Olise. Yana ɗaya daga cikinsu. Kuma Madrid ta shirya da cire duk kuɗin da ake buƙata da kafa tarihi sabo na maganar cefano ɗan wasa mafi tsada a tarihin ƙwallon ƙafa. Ƙwarai ku da gaske. Dan an bayyana cewar Perez ɗin ya yi imanin ba wani ɗan ƙwallo da ya dace ya buga wasa tare da Mbappe a halin yanzu kamar Olise. Na ce to, in dai har kuka yi wannan cefanen, kamar yadda na gaya maka, kun buɗe sabon shafi ne a matakin nasarorin da Madrid za ta cimma shekaru masu zuwa. Ƙwarai kuwa, ba ma wani maganar dogon zance, saboda Mbappe da shi da mutumin nan Olise nan, kamanta kamanta. Matsalar shine Olise yaro ne. Wallahi ina ga maka akwai shekaru kusan nan da wani 10 haka da zai iya baka cikin kwanciyar hankali yana wargaza mutane lissafi. Ka san matsalar Madrid shine yanzu yana cin wani gasar cin kofin zakaru guda biyu ko za ce masa ka je kawai mun gode. Sun saba. Ƙaramin aiki aka kori Ronaldo ma. Haka za su gaya ma Ronaldo ma koransa suka yi. Maganar gaskiya. To yanzu an bayyana cewar Olise ya ma riga ya gaya wa Dayot Upamecano, abokin wasansa a bayan, cewar fa shi ya yanke hukunci kawai Madrid ke son dangana. Ya gaya masa, ce masa Madrid ke son zuwa. An ce Dayot Upamecano ya zaunar da shi. Ya nutsar da shi, ya ce masa kai, kar ka yanke hukuncin da za mu yi nadama gaba ɗaya, ka zauna ka yi tunani, muna buƙatar ka a bayan, kar ka bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta bayan. Ya ce masa a makare ka zo, ni na riga na yanke hukunci na, na riga na yanke hukunci na, kuma ba wani abu da zai taka min birki a halin yanzu. Olisen an bayyana cewar tabbas ya tunkari Kylian Mbappe shi da ɗan wasa Aurelien Tchouameni, ya tambaye su shin yaya Madrid take, me ake ne kan a cikin sansanin Real Madrid ɗin, shin ƙungiyar ta dace da ni ko? Duk ya musu waɗannan tambayoyin. Sun ba shi ansa kafin ya zo yanke wannan hukunci na cewar sansanin Real Madrid ke son dangana. Ya ce to yanzu kan kuma an fara fa, yanzu kan kuma an fara. Ƙwarai kuwa. Kuma damar su kenan, maganar gaskiya damar su kenan. Wala ƙungiyoyi irin su Real Madrid duk lokacin da suka zo suka ce suna son ka, kaje kawai. Wani Madrid, wani Barcelona, kawai ka je. Kar ka tsaya kana wani dogon tunani, dogon nazari. Duk wata ƙungiya da zaka bugawa, musamman idan dai Madrid ne, to wallahi suna gaban kowa, maganar gaskiya kenan. Maganar zunzurutun ƙwallo a'a ka manta. Madrid sun sha gaban kowa. Ana gaya musu ne jami'an ƙwallon ƙafa, ba ƙarya ba ne, da gaske ne. In dai ka je Madrid ka gama ƙwallo, wallahi ba maganar wasa ba, maganar gaskiya. Saboda su komai nasu duk wanda ya shiga ƙungiyar zai gaya maka daban ne. Komai da suke yi daban ne. Duk wani abu da ya shafi ƙungiyar daban ne da na kowa. To in dai har irin waɗannan ƙungiyoyi suka shiga gaban ka suka zo suka ce suna son ka, kowa kake buga kawai ka ce ka gode kawai shikenan, ka ɗauki akwatin ka ƙara gaba. Ya fi ma kwanci ka je can. Yauwa, ka je in kuɗi ne za ka karɓa, karɓi rabonka. In benci za ka ci, ka ci rabonka. In wasa za ka buga, ka buga rabonka. Kawai ya fi maka kwanciyar hankali. Wallahi na gaya maka. Abin da ya faru da menene sunan shi kenan? Ni akwai ɗan wasan da ya zo zuciya na yanzu yanzun nan fa, amma ka ga har ya tafi. Wallahi akwai ɗan wasan da ya zo zuciya na yanzu yanzu na so in ba da misalin sa, amma abin ya zo ya wuce min gaba ɗaya. To shikenan, ba rabon mu ba ne gaba ɗaya. Ba rabon ba ne gaba ɗaya, amma dai ƙungiyoyi irin su Real Madrid ɗin suka shiga neman Eden Hazard. Kaga Eden Hazard shi da suka zo bai yi dogon tunani ba ma ya ce wa Chelsea tafiya zai. Chelsea ta ci fare da shi tafi abinsa. Shekarar sa nawa Madrid ɗin, me ya Madrid ɗin ma gaba ɗaya? Babu, amma ya samu kuɗi. Shi da kansa ya ce ba wani kuɗi da zai ƙara nema a rayuwarsa. Ko haka ya zauna har abada ba zai taɓa rasa kuɗin da zai kashe ba. Saboda ya samu kaya a sansanin Real Madrid, na gaya maka. Kai, murya na ya fara shaƙewa, barin gudu. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar.